Assalamu alaikum, barkan ku da zuwa tasha tamu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku duk sabuwan ci gaba ta fannin technology ta da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alaman ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Mun gode. A cikin wannan bidiyon za mu ƙara bayani ne akan wato WikiFX World Cup da suke yi, demo trading da ake na WikiFX, wanda aka fara shi tun a 1 ga watan October, sorry, February, kuma za a gama registration 31st May, wanda kaga kenan a ciki za a yi contest, sannan kuma za a yi winning. Kamar yadda kuke gani a nan wurin, mutum zai iya winning tun daga $600 zuwa dala 30,000, dala 30,000, dala 30,000, dala 60,000, har dai abin da ya kai ƙasa. Sannan kuma an za su yi winning mutum ne na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu zuwa na biyar. So kamar yadda kuke gani, registration ɗin ba wani registration ba ne mai wahala. Kai tsaye kowa zai iya registration, ko dai wace kalan waya gare ka, in dai kana iya downloading WikiFX application, so za ka iya registration. Da farko da kai registration, wannan shine za ku ga an rubuta gashi na registration. Farko za ka ga cewa gashi nan, za ka ga demo yana yawo, ko kuma ka gan shi a nan sama. Sannan kuma za ka je sign up da sauran komi da komi. So duka za ku ga cewa ga bayanan nan wurin kamar yadda kuke gani a cikin hoto. So amma dai kafin nan wurin kuma zan shiga cikin WikiFX application domin kuma in nuna muku yadda ake yin shi step by step. So kafin nan wurin, kai tsaye idan baka da WikiFX, ka je ka shiga cikin Telegram channel namu, zaka gan shi, WikiFX Africa, gashi nan wurin. Kana shiga zaka samu link ɗin nan wanda zaka iya ka shiga kai wannan registration din. Ga yanan kawai a rubuta maka to download, sai kai clicking nan wurin. Kana clicking nan wurin, kai tsaye zaka dan bashi lokaci domin ya kai ka cikin Play Store. Idan kuma kana da iPhone ne, zai kai ka cikin Apple Store. To tun da nan wurin mu da to Android muke amfani, kai tsaye sai mu danna akan wannan Play Store. Muna danna akan Play Store kamar haka, kawai sai mu ƙara danna shi kamar haka. So da mun danna shi, kai tsaye za mu dan bashi lokaci. Idan kai baka downloading WikiFX ba, a nan wurin zai nuna maka kai downloading. Idan kuma kai downloading, version ɗinka ya tsufa, zai nuna maka update. Idan kuma version ɗinka sabo ne, kawai zai nuna maka open. So kawai zan danna open kamar yadda kuke gani. Da zarar na danna open, zan dan bashi lokaci. WikiFX application ne wanda yake da matuƙar saurin budewa ba tare da na ɓata lokaci ba. So idan ka to, za ka ga cewa akwai wani wuri ga yanan wurin demo. In kuma ba ga demo a nan wurin ba, a nan wurin za ka ga wani wuri nan wurin a rubuta maka demo. So kawai kai tsaye sai ka taɓa shi kamar haka. Wannan zan nuna muku yadda za ka yi rijista kenan, da ta daga rijista da kuma yadda za ka fara trading din a cikin WikiFX, da yadda za ka iya sayan abu in ya ɗan ɗaga kuma ka sike shi ka saida shi. So kai tsaye duka gaba ɗaya, idan dai haka na kallon wannan bidiyon, kai tsaye za ka ga yadda ake registration da kuma yadda ake fara trading. So da ka zo, za ka ga cewa ya buɗe maka nan wurin, gashi nan. So wasu yana ɗan tsayawa ne ya nuna masa fari, ya danganta da yanayin wayoyinsu, sannan kuma da yanayin nauyin application ɗin. So za ka ga cewa yanzu saura kwana 14 ya rage a ana registration. So idan ka to ƙasa, za ka ga cewa nan akwai reward, wanda mutum na ɗaya in ka zo first position za a baka $60,000. Idan kuma ka zo na biyu za a baka $30,000. In ka zo na uku $5,000. Ka zo na huɗu za a baka $2,000. Na biyar kuma za a bashi $1,000. Sannan kuma tun daga mutum na shida har zuwa na 100 za a ba su 1000 gold, wato WikiFX gold. So duka ne za ka ga information nan wurin yadda za ka iya participating da komi da komi. Idan ka taho ƙasa kawai gaba ɗaya, sai ka zo nan wurin ka danna wato sign up. Kana danna sign up a haka kamar haka, kai tsaye zai baka damar ka buɗe application ɗin zai haka. A nan wurin shine za su ce maka to ka zaɓi wani irin broker kake so kai amfani da shi. Kai tsaye a kana duk broker ɗin da ga maka nan wurin, za ka iya ka zaɓe shi. So a nan wurin kalan misali kawai ina in zaɓi wannan, in ce da shi nake so zan yi abin nan. Da na zaɓe shi haka, kawai sai in taɓa kuma a nan wurin nan. Ina taɓa wannan wurin zai bani nan, sai kuma in danna a nan wurin inda kuke gani na sake pointing, sai in danna akan open demo account. Ina danna open demo account, za ku ga cewa nan ma ya bani dama. Gashi na wurin in zaɓi standard, STP, STF ko kuma ECN. So kai tsaye kawai in danna kan ECN kuma in danna next. Ina danna next, za ga cewa wannan application din zai bani daman a ga account number an bani, sorry, ga ID an bani, ga kuma $100,000 wato WikiFX ta sanya min domin in fara trading dina kuma in koyi yadda ake trading. Da zarar ana yi wannan, a nan wurin sai kawai ka danna screenshot na wayarka, saboda ka aje wannan ID din, ko da a ce ka cire ka sanya wani, zaka iya ka dawo da ID ɗinka. Da ka yi wannan, kawai nan wurin sai ka zo ka danna wato sign up. Kana danna sign up, to yanzu ne zai gaba ka damun cewa ka riga ka buɗe WikiFX demo trading naka. Sannan kuma za ka ga cewa anan an sanya maka 10,000, An sanya maka $100,000 wanda zaka iya kai amfani da shi. So yanzu idan ka zo nan wurin, ya zaka ka fara trading? Kai tsaye zaka iya ka taba nan wurin, duk inda kake so kowane zaka iya ka taba. Kana taba nan wurin, zai buɗe maka kamar haka. Idan ya buɗe maka kamar haka, za ka ga cewa akwai abubuwa kala-kala. Yanzu alal misali mu ce muna so mu trading din BTC, wato Bitcoin ne, kawai ka danna BTC a wannan wurin in kana so kai searching Bitcoin. Idan kuma kana so kai searching na BNB, shi ma kana iya danna BNB, za ka ga cewa za ka iya trading BNB. In kana so kai trading na DOT, kawai za ka danna DOT, kawai sai ka danna akan shi. Idan ka zo a wannan wurin, zaka tsaya ka kalla, saboda trading dai gaskiya abu ne wanda dole sai mutum ya tsaya a natse, sannan zai iya fahimtar ya ake yi da kuma yanda ake yi a ci riba ko kuma yanda ake yi a faɗi. So a nan wurin za ka ga cewa akwai higher, akwai low, akwai kuma open. So a open price da aka fara budewa, ko kuma in ce a highest price da wannan coins din ya kai a lokacin da suka dan buɗe trading na kama a ce ranar yau ɗin nan, ya kai har 6.2679. So kai kuma sai ka duba haga a nan wurin, shin yanzu nawa yake? Zaka duba a nan wurin kaga shin yanzu yake. Yanzu haka cewa yana 5.999 ne. Kaga kenan wannan shine highest din shi, yayi tsada ya kai haka. Sannan kuma lowest din shi shine 5.90. So kai kuma sai ga cewa to a kuma idan yace open order, shi kuma yana 618. So ka gani, daga nan wurin zaka ga cewa to yaya zaka iya kai placing? Shin zaka yi a pressing na buy ne, ko zaka yi pressing na wato a sell ne, ko kuma buy ko sell? So abin da ake so ka duba a nan da kyau, dole zaka tsaya ka kalli ya yanayin wannan abin da yake tafiya. Idan kaga cewa yana ragewa ne, yana low, yana low, so kai tsaye abin da zaka danna, sai ka danna wurin wannan sell din. Idan kuma kaga cewa nan din yana dan yin high ne kaɗan, yana dan ƙara yin sama, a nan wurin ma kuma sai ka zo ka danna wannan buy din. So haka yake, wanda wannan gaskiya wani ilimi ne na musamman, dole sai ka tsaya a natse, sannan kuma zaka iya ganewa ya zaka yi wannan trading din da sauransu. So insha Allah a wannan shine yanda zaka yi. So yanzu alal misali nan wurin kawai muna so sai mu danna a nan wurin sell. Idan muka danna a nan wurin sell, kawai sai mu zo mu canka nan wurin kuma nawa muke so mu sanya. Alal misali muna so mu sa dala 100, sorry, dala 1000. Da ka sa dala 1000 a nan wurin, ba abin da za ka tabawa, kawai sai ka danna wato confirm. Kana danna confirm, za ka dan bashi lokaci, sannan kuma za ka ga cewa gashi nan wurin yana tafiya. A nan za ka ga profit ɗinka da ka samu da komi da komi. Yanzu alal misali a ce ka yi haka, to kuma ka samu profit, me za ka yi? Kawai kai tsaye idan kana so ka tsaye da wannan trade ɗin, sai kawai ka zo ka shigo a wato nan wurin. Za kawai ka zo nan wurin, sai ka taɓa wannan gashi nan order. Kana taɓa wannan order ɗin haka kamar haka, zai buɗe maka. Idan ka samu profit za ka gani a nan, idan ma kuma ka faɗi duka za ka gani a nan. To yanzu sai ka kawai alal misali wannan a ce mun samu profit ne ko kuma mun haɗi, ko muna so mu tsere wannan trade ɗin, kawai sai ka taɓa kan shi kamar haka. Kana taɓa kan shi kamar haka, akwai close trade a wannan wurin. Kana danna wannan close ɗin, wannan trade ɗin zai ɗauke, ribar da ka samu za ta hau cikin wallet ɗinka. Idan ma faɗuwa kai, shi ma zai hau cikin wallet ɗinka. So insha Allah wannan shine takamaimai a ko kuma in ce a taƙaice yanda wannan contest ɗin yake. Ba wani abu ne mai wahala, kawai in dai ka iya trading, insha Allah za ka iya kai winning. So insha Allah anan za mu tsaya da wannan bidiyon. Idan wannan shine farkon zuwan ka ta mu, kada ka manta ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode.